Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Rumfar kara, kashi na 21. Bayan ta fito ya ta zauna da ita ta yi mata doguwar nasiha sosai, gami da mata nuni da ta girma, banda biyo 'yan ajinsu na boko ai ta tsalle-tsalle, domin yanzu ita ba yarinya bace a cikinsu. Ta yi mata dogon sharhi, ta ɗora da wanda aka yi masa a Islamiyya game da mace balagaggiya. Humaira ta ji wata kunya da nauyi sun lulluɓe ta, ta ji kamar wata sabuwar rayuwa ta shiga wanda dole sai ta yi taka tsantsan kuma ta kiyaye lamuranta. Ko da dai dama can ba sakarwa maza fuska take ba. Jim kaɗan sai ga Bahar da ledar magani, ya miƙa mata. Ta karɓa ta sha sannan ta koma ta kwanta. Hawaye ta shiga zubarwa gami da juya zancen Ikilima 'yar ajinsu. Da gaske ne Baffa Malam sunan baban mamata ne, to ita kuma ya sunan nata uban? Ko da ya mutu tana da buƙatar sanin sunansa. Da wannan tunane-tunanen bacci ya sure ta. Inno ta yi wa Malam tambaya ya fa a ƙirga. Malam, ka tabbatar dai lafiya ce za ta taso Malam Kabiru daga Yobe zuwa nan? Ya taɓa zuwa dama? To ko dai Maryam ce ta warke, ko kuma wani laifin Humaira tai? Wannan shine kala-kala tambayoyin da take mishi. Gaba ɗaya cikin fargaba take, ta kasa samun sukuni da walwala. A ƙarshe dai ce, haba dan Allah Fatima, ni ma ina zan sani. Sai dai mu kwantar da hankalinmu kamar yadda yake tafa da baƙi, mu tarbe su hannu biyu. Na fi tunanin ma 'yan uwan Maryam ne suka bayyana insha Allahu. Baki ji na ce baƙi ba? Inno ta gyaɗa kai tana murmushi da fatan ya kasance haka. Ya ɗora da faɗin, to kin gani? Addu'a za mu yi Allah ya kawo su lafiya kuma ya sa hakan ya kasance. Yanzu dai akwai abin da kuke buƙata na girki ko kuwa shi kenan? Ta kai duba ga zabbin da surukanta ke gyara na jan miya. A gefe kuwa Jamila ce ke damun fura. Ta girgiza kai. Komai ya haɗu. Ya yi hamdala sannan ya fita waje. Ta koma bakin aiki. Yalwa gaba ɗaya baƙin ciki ya cika zuciyarta. Ta ɗauki wannan matsayin raina hankali. Suna gidansu a taso su aikin uwar miji, a cewarta. Banda ma wannan, tana tunanin iyayen Maryam ne suka bayyana. Ta san ba wata tsiyar za a yaga a jikinsu ba. A ɓangaren Jamila kuwa, banda murna da son ganin Humaira babu abin da take. So take ta bata labarin yadda sosai take gane karatun boko, take kuma ɗaukarsa. So take su hira yaushe gamo, domin ba ƙaramin kewarta ta yi ba. Sai wuraren ƙarfe 2 suka isa Yobe. Tsayuwar motocin guda biyu ya ɗauki hankalin Malam Kabiru da ke tsaye, yana ba Haidar wanda ya zo daga ABU Zaria umarnin ya siyo ruwan sha na roba. Ya dubi motocin har suka tsaya. Ɗaya motar gidan Baba Injiniya ce wadda direbansa ke ja, yayin da ɗayan ta Adam ce. Malam Kabiru ne soma fitowa kafin Malam Buhari. Wannan ya sa Malam Zubairu mutuwar tsaye. Ta ina zai mance fuskar da yake kwana yake tashi da tunane-tunanensa? Ta yaya? Mutumin da ya sila kawo haske cikin rayuwarsa, ya yi silar da ya fita daga duhun jahilci. Da sassarfa Malam Buhari ya ƙaraso ya riƙe hannunsa. Zubairu, kai nake gani ba mafarki nake ba? Malam Zubairu da jikinsa har rawa yake kasa magana sai motsa baki. Hawayensa na zuba, abin da ya tada hankalin Haidar kenan. Kusan zai iya cewa bai taɓa ganin hakan a fuskan mahaifinsa ba. Suka rungume juna suna kukan murna da farin ciki. Kukan da Allah kaɗai ya san tarin damuwa da farin cikin da suke ciki. A cikin gida kuwa Inno ta rasa sukuni, sai zirga-zirga take. Fatima! Fatima! Malam Zubairu ya dinga kwala mata kira. Inno bata san sanda ta zabura ta fito daga ɗaki ba. Gaba ɗaya gurin mijinta ta nufa ta riƙe shi. Lafiya Malam? ‘Yar baba! Malam Buhari ya ambace ta da sunan da ya saba. Ji ta kamar a mafarki, da saurinta ta waiga gare shi. Ta yi jim tana ƙare masa kallo, kafin ta sulale ta faɗi a jikin Malam Zubair, duk aka yo kanta. Firgigit ta farka daga dogon baccin da ta yi, ta ƙura wanda ke riƙe da hannunta ido. A hankali ta miƙe gami da kiran sunansa baki na rawa. Yaya! Ya shiga gyaɗa mata kai kamar ƙadangare. Hawaye take kamar an buɗe famfo. Ni ne ‘yar baba, ni ne Buhari. Inno ta fashe da kuka jikinta har yana rawa. Kai ne wallahi, kamanninka ba su ɓace min ba. Yaya ina baba? Malam Buhari ya girgiza kai. Baba ya rasu Fatima, ya rasu. Ta gyaɗa kai tana salati. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Jikina ya jima da bani haka. Na gani ba so ɗaya ba a mafarki. Tausayinta ya ratsa zukatan mutanen gurin. Maryam duk da ba ta jin me ake faɗa, takan fahimci wasu abubuwan daga motsawar bakunansu. Hawaye kawai take tana mai tausayawa nata ƙaddara.
Fuad kuwa gaba ɗaya ya sha jinin jikinsa. Idanunsa gaba ɗaya suka sauya launi daga mai haske zuwa ja. Tausayi ne irin wanda bai san a duniyarsa yana da shi ba sai yanzu. Ya ƙara ganin daɗin ‘yan uwa da dangi. Zama da rayuwa kai kaɗai cikin daula ba shine rayuwa ba, mutane ma rahama ne. Tiriyan tiriyan Malam Buhari ya ba da labarinsa. Ɗan uwan Baraka ya ɗora da wanda ya sani na tsintarsa da suka yi. Sannan Baraka ta gabatar da kanta a matsayinta na matarsa sama da shekaru 20. Inno banda kuka babu abin da take, sai kirari take wa Ubangijin sammai da ƙasai. Adam ya ƙara da saninsa na likitoci game da irin wannan matsala da ta samu Malam Buhari. Dudan hankalin Inno ya ƙara kwanciya. Ƙarshe Malam Kabiru ya rufe zancen da nasiha da kuma addu'a. A ƙarshe mazan suka yi sallah azahar a jam'i, matan ma suka yi nasu. Maryam, kin ga ikon Allah? Maryam, Allah ya haɗa ni da Buhari. Ke ma Allah ya haɗa ki da naki dangin kamar haka. Inno ke wannan sambatun suna zaune akan abin sallah, hannunta riƙe cikin na Maryam. Maryam ku banda murmushi babu abin da take. Kai ya Inno, murna ta sa kin mance wacce kike wa magana bebiya ce kuma kurma. Faɗin Yalwa da wani nishaɗi. Ita fatin da ta ji ba ‘'yan uwan Maryam ba ne suka bayyana ta ji wani daɗi da annashuwa ya cika zuciyarta. Au, Allah sarki, insha Allahu za ta samu sauƙi ita ma. Aka amsa da amin banda Yalwa da ta taɓe baki. Jamila ko har da hawayenta jin Humaira bata zo ba. Kamar ta san tunaninta, ta miƙe ta shiga ɗakin Inno, kafin ta da rubutu ta miƙa a Inno. Fatan alkhairi ta mata da kuma taya ta farin cikin ganin ɗan uwanta. A ƙarshe ta sanar mata dalilin rashin zuwan Humaira da faɗin ciwon mara take. Ta girma kawai ta ce a ƙarshe, wanda ya sa Inno murmushi. A bakin Inno suke jin labarin rashin zuwan Humaira, sai dai bata faɗi babban dalilin ba. Sai wuraren ƙarfe 4 sannan su Malam Kabiru suka yi musu sallama. Maryam har da kukanta yayin rabuwa da su Inno a karo na biyu. Kayan sarama da su zogale Inno ta haɗa a kaiwa Goggo Kubura, sai alewan madara ta Humaira da sauran yaran gidan. Juya kuɗaɗen take yi yayin da ta kasa ɓoye annurin da ke kan fuskarta. Ta lula cikin tunanin sabuwar duniya da za ta shiga idan yau aka ce mafarkinta ya tabbata na auren Fuad. Hanan, ba magana nake miki ba kin yi shiru? Cewar Halima cikin tsawa, wanda ya sanadiyar dawowarta cikin hayyacinta. Tana murmushi ta maida dubanta gare su. Hayat ne sai kuma Salma da Halima. Ina jin ku, me ya aikin? Salma ta soma kora jawabi. Za ki shiga gidan cikin shigar ɓadda kama, ma'ana ki sa niƙab da hijabi. Idan son samu ne ma ki sa safar kafa da ta hannu. Ya matsa fuska ta ta dubi Halima. Halima ta kifta mata idanu alamun kada ta ce komai. Salma ta ɗora. Za ki shiga gidan da sunan ke ‘yar uwar Maryam ce, kuma ta gudu ta bar gida sakamakon mijinta da ta kashe. Ki haɗa dukkanin labarin da za ki haɗa domin su gasgata hakan. Idan har hakan mu ta cimma ruwa, suka amince da dawowarku tare da ita, mu kuma za mu san dabara da za mu yi wajen ganin komai ya tafi daidai. Idan kuma ya kammalu, to ki sani, za mu baki ninkin abin da muka baki yanzu. Za ki je ƙasashe 5 wanda kika zaɓa. Sai ta kasa magana tsabar mamaki da ruɗani. A gefe guda ji take kamar ta daka tsalle ta juyi ta rawa tsabar murna da farin ciki. Ta kasa gasgata hakan gaskiya ne ko kuma mafarki ne. Ita ce za a mallaka wa dukiya? Ta kasa yarda da hakan. Kin ji kin yarda za ki yi ba tare da kin ba mu kowace matsala ba? Hanan ta shiga yaɗa kai kamar wata ƙadangaruwa tana washe baki. Zan yi, zan yi, sai dai ya za a yi na san gidan? Wannan mai sauƙi ne, ni zan nuna miki. Burinmu kawai Maryam ta zo hannu. Faɗan Hayat yana murmushin mugunta. Salma da Halima suka taya shi. To shi kenan, yaushe za a yi? Ƙarshen weekend ɗin nan. Faɗan Hayat wanda ke ƙoƙarin miƙewa don koma bakin aiki. Ba ka ganin yayi nisa? Idan ta bayyana musu komai fa. Dariya Hayat ya ji maganar Salma. Cool down darling, hakan ma ba mai yiwuwa ba ne. Saboda babu ta yadda za a yi wacce ba ta ji ba ta magana dare ɗaya ta soma. Duk da na san it's not natural, amma ba zai yiwu ba. Ina da ayyuka ne. A bari zuwa weekend ɗin. Gyaɗa kai Salma ta tana murmushi. Kuma fa haka ne, na yarda da aikin mutumina. Ko ba komai idan yayi sai an ci wuya kafin a karya. Suka yi dariya banda Hanan da ke ƙoƙarin cusa kuɗaɗenta a jaka, yayin da jikinta har rawa yake. Ita ma miƙewar ta ta dube su. Shikenan, ni na wuce sai rana. Halima kya ba su lambar wayata. Daga nan ta gaba. Burinta ta je ta yi ƙarya, a kwashi ƙawaye a tafi wurin shaƙatawa. Halima take kiran ki ba mama ko wani abun ba? Faɗin Salma tana yamutsa fuska. What do you expect a zaman bariki? Faɗin Hayata yana dariyar rainin wayo sanda ya sa kai ya fice. Halima ta ja tsaki. Sai me?
Ni ba damuwata ba ce. Salma, kina sane da maganar mu ko? Wallahi karki man halin 'yan duniya, dan na fi ki iya bu. Sai kuma ta yi shiru. Salma ta ji kamar ta sheƙe ta, sai dai ta danne gudun kada allura ta tono garma. Naji, kya dai bari har a kashe wannan wutar ko? Dan idan aka bar ta sai dai a zubar da tokan mu a ruwa. Gyaɗa kai Halima tai tana mai miƙewa. Shikenan, ina jira. Zan turo miki da lambar Hanan ta WhatsApp. Daga haka ta gaba, Salma ta bi bayanta da harara gami da jan tsaki. Sai a sannan hankalinta ya koma kan Fu'ad, wanda kwana 2 bata gan shi ba. Wannan tashin hankalin ya rufe mata idanu. Wayarta ta ɗauka ta danna kira, sai dai har ta katse bai ɗaga ba. Ta ja tsaki ta jifa da waya ta shige ɗaki. Kyakkyawa ce ta gaske, dan idan bata yi magana ba sai ka ɗauka wata buzuwa ce daga Agadas. Siririya kuma doguwa, a tsawo za su yi kai ɗaya da Shuraim, sai dai ba ta da dirin jiki, kamar sanda haka take. Tana da yawan fara'a. Tunda suka shigo ta ɗora idanunta a kanta ta kauda, ta ci gaba da yin aikin makarantarta. Hira suke da dariya yana janye da akwatinta. Salima Idris Zakariya kenan. Matashiyar budurwa wacce duka rayuwarta a ƙasar Egypt ta yi shi. Iyayenta haifaffun Kano ne, sai dai zama ya maida su Misira, kasancewar mahaifinta ambasado ne a Najeriya. A can ta yi karatunta, wannan yasa take jin Larabci sosai. Iyayenta sun da Abuja da zama, amma ita sai ta yi saura a Misira sakamakon karatu da bata kammala ba. Zamansa a can ne ya ja mata shakuwa da Shirem, har bata ankara ba so da ƙaunarsa ya mamaye ta. Tun tana ɓoye wa iyayen har suka gane. Ko da magana ta zo gare shi, dariya kawai yayi, ya kuma tabbatar wa mahaifiyarsa babu wannan a ransa. Ita kuma ta ce bai isa ya bata kunya ba, za ta bashi lokaci. Kairat ta fice a guje, ta rungume ta tana mata oyoyo. Wannan ya ja hankalin Umma da Anti Kalisar gare ta. Lale marhaban, faɗa Anti Kalisar tana mai sakin fuska. Salima ta ƙaraso ta rungume ta, cikin harshen Larabci take faɗin, na yi kewarki Amina. Dariya Anti Kalisa ta yi, ni ma haka ‘yata, ya su umman taki? Suna nan lafiya, ta amsa da Hausa. Ta ƙarasa ga Umma wacce take mata sannu da zuwa, ta gaishe ta. Umma ta amsa tana mai yaba da halayyarta. Amir ma ya gaida ta. Shirem ya sa hannu ya fisge biran da ke hannun Amira, wanda ya sanya ta ɗago kai a dole. Hararsa ta ɗago da zummari, idanunta suka shiga cikin na Umma da ta galla mata harara. Gane kuranta ta yi, da haka ta gaida Salima fuska a sake. Salima ta ƙaraso ta miƙa mata hannu gami da mata sallama. Amira ta amsa da murmushin da bata san sanda ya subuto mata ba. Bata ɗauke ta a mai sauƙin kai har haka ba. Zama Shirem a gefen Amira bayan ya sa hannu ya ture littattafanta. A koyi tarbar baƙi. Ta saci kallonsa ta kau da kai, ta shiga tattara littattafanta. Mami, kin ga yadda yarinyar nan ta ƙara girma da kyau ko? Fari kuwa kamar ta san wa wasu. Ya ƙara shi yana mai satar kallon Amira. Anta Kalisa da murnar ganin Salima ya rufe mata idanu, bata wani saurara gurin tauna maganar ba, balle ta furzar. Ta ce bari kai dai, Salima ta ƙara girma, wallahi kamar irin an shekara ba a ga juna ba. Salima ta yi dariya tana mai gyara zaman Jidda akan cinyarta. Idanunta akan Shirim ta yi masa wani far da idanu. Wallahi la, yadda kewarka ta dame ni ina ni ina wani kyau. Ya basar gami da murmusawa ya mai da dubansa ga Anti Kalisa. Abba bai dawo ba ko? Ta harare shi kaɗan don ta gane. Bai dawo ba tukunna. Ya jinjina kai gami da miƙewa. Bari na je na ɗan rintsa kaɗan, na gaji. Har yanzu kana nan da baccin rana? Faɗin Salima tana murmushi. Me za a fasa? Wannan ai rago ne. Idan ya tafi kan ma ban sanya za a yi ba. Aka yi dariya, Amira ta dube shi. Ba ni biro na. A lokacin ya tana da biron da ya karɓar mata. A'a Amira, shigar da jakarta ɗaki mana sai ki kawo mata ruwa. Rubutun kyayi daga baya. Umma ta faɗi kafin Shirem mai karɓi magana. Ta miƙe ba musu. Ta ja trolley ɗin nata ta nufi ɗakin da ke kusa da nasa a sama, wanda tun safe Anti Kalisa ta sa aka gyara shi tas. Ta ajiye ta juya kenan ta gan shi tsaye a ƙofar ɗakin. Ya harɗe hannu da ƙafa ya jingina kai da kafaɗarsa da ƙofa. Tsuke fuska ta gami da gifta shi za ta wuce, ya azama tare hanya. Ta dube shi. Me haka wai? Komai ma, ya furta ƙasa-ƙasa yana murmushi. Ta kau da idanunta sakamakon kallon da yake bibiyarta da shi ya mata tsauri. Ka matsa na wuce. An ƙi. Sai an faɗa min dalilin da yasa aka kasa nutsuwa, har sai da aka rubuto min wasiƙar ban haƙuri. Ta ja guntun tsaki. Yarinyar nan kina so na fa, ganewa ne biki ba ko? Abin ma ya bata dariya har ta murmusa. Shi ma murmushin ya gami da nuna ta da yatsa. Kin gani ko? Na faɗi gaskiya. Ta girgiza kai. Ina Amiran ne?
Suka tsinci murya Anti Kalisa, wanda hakan ya sanya ta saurin wucewa ta gefensa bayan ta ture hannunsa. Ya yi dariya. Ba ƙarya, shi kansa ya san ba ƙaramin so yake mata ba. Ba kuma shi da burin da ya wuce na aurenta. Babu ruwan shi da ƙarancin shekarunta, tunda har ta wuce munzalin yarinta. Ya tabbata tana fahimtar dukkanin zantukansa. Ta komawa ta shiru-shiru tun bayan da ta farfaɗo daga ciwon mara. Sai tunani ya zame mata abin yi. Maryam ta sha tambaya ta damuwarta, sai dai ta girgiza kai ta nuna babu komai. Sai ta bingire da wata hira. Kamar yau ma, labari aka bata akan zuwa gidan Nuriya da za su yi da kuma na sallama da aka yi baba injiniya a ranar. Sai dai ko a jikinta. Ya ta riƙe haɓa. Wai kuwa inda Maryam lafiyarki kuwa? Kwanakin nan na lura kin sauya. Kada dai duk girman ne ya sa ki sauyawa. Murmushi tai wanda ya fi kama da yaƙi. Ashe ba ni kaɗai na ankara da ita ba. Na yi magana duniya na amma yarinyar nan ta ce mun ba komai. Ban sani ba ko kishin ne ya motsa. Faɗin Gogo Kubura cike da zolaya. Ita dai Humaira banda murmushi babu abin da take. Ƙarshe ta sunkuya da kai bata san sanda ta so mu zubar da hawaye ba. Salati suka sa. Suka buga suka raya sai dai ta ki ce musu komai. Wannan ya sa ya miƙewa da zumma zuwa sanar da Maryam. Da sauri Humaira ta riƙe hannunta tana kuka gami da girgiza kai. Dan Allah ki yi haƙuri. Ganin abin yana neman fin ƙarfin Gogo, ya sa ta umarci ya hada ta miƙa Humaira ga malam ko za ta faɗa masa. Ya ta ja hannunta har gaban Malam Kabiru. Yawa ya umarnin barin wurin. Bayan fitar ta yi dubi Humaira. Indo, jikata, faɗa min me ya faru? Humaira da kanta ke ƙasa ta girgiza kai. Murmushi Malam Kabiru ya. Ki sani babu abin da Allah baya magancewa bawa. Babu abin da ya fi ƙarfinsa. Ki yi haƙuri, ko menene a ranki ki yi haƙuri. Ki miƙa lamuranki ga Allah. Idan har kin ji ba za ki iya faɗa min ba, ba zan matsa akan lailai sai kin faɗa min ba. Amma ki sani wannan damuwar taki za ta shafe mu gaba ɗaya har ma da mahaifiyarki. Kin ga tana cikin wata damuwar, ki taimaka kada ki ƙara mata wata. Jan haka ya sassauta zafin da take ji a zuciyarta. Sai a sannan ta samu damar fitar da abin da ke cin ranta. Baba malam, me yasa a makaranta bana amfani da sunan babana? Mama ta ce min ya mutu, amma har yau babu wanda ya faɗa min sunansa. Ta ba shi tausayi, ya mata nasiha akan ta yi haƙuri, ta kuma yi addu'a mahaifiyarta ta dawo cikin tunaninta, kuma menene za a ji. Ya ga babu amfanin ɓoye mata komai, don haka ya mata bayanin dukkanin abin da ya sani game da Maryam da yadda ta zo hannun Malam Zakari. Ta ji abin kamar almara, ba ta taɓa zaton ba su inno ne iyayen mamarta ba. Ta ci kuka kuma ta ji tausayi da ƙaunar mahaifiyarta. Malam Kabiru ya ɗora da mata nasiha akan ta kwantar da hankalinta da kuma tsawaita addu'a. Wata rana labarin zai sauya da izinin Allah. Da wannan ya sallame ta bayan ya ga murmushi akan fuskarta. Falon yake ƙarasowa gami da ƙarewa dattijuwar da ke zaune a cikinsa kallo. Inna ta ƙara gyara zama a cikin lintsimemiyar kujera mai zaman mutum biyu. Ganinsa ta shiga washe haƙwaranta. Lale da jikana. Fuad bai fahimce ta ba, ya dai gaishe ta ya nufi hanyar ɓangaren Salma. A hanya suka yi kicibis. Ta ɗaure fuska gami da watsa mishi tambaya. Na yi maka magana jiya ka ƙyale ni, yanzu sai ka bani amsa. Ina kake zuwa? Ya murmushi, hakan ya bata mamaki. Da a ce a baya ne, wataƙila matsaki zai ja mata ya gifta ya wuce abinsa. Yi haƙuri mom, na yi wa ɗan uwana rakiya Yobe. Gabanta ya faɗi. Waye hakan? Adam. Mutumin da ta tsana duk cikin yaran Hayat, tsabar yadda yake ɗaukar ta a kaikaice. Ta tsani alaƙar su, sai dai a gefe da yanayin da Fuad ɗin ya nutsu yana burge ta. Lafiya dai? Yawa mom, wace ce a falo wai? Uwar uwarka ce. Wato ni tawa uwar da yake baka ɗauke ta a bakin komai ba, ka ƙyale ta zaune ban ma ce ka gaishe ta ba. Amma ka iya kwasa jiki ka tafi can gurin mutanen da ba dangin iya ba na baba. Ko? Ya maka kyau. Daga haka ta yi kwafa ta wuce shi fu zuwa falon. San bai gane inna ba ce. Bai taɓa ganin ta ba, sai a hotunanta na aikin hajji da ta yi, shi ma tun da sauran ƙuruciya. Bai ma yi zaton ganin ta haka ba. Ya ɗauka familin mom masu kuɗi ne, duba da yadda suke samun baƙi 'yan ƙarya kuma tana faɗa masa cewar 'yan uwanta ne. Juyawa ya zuwa falon, ya zauna suka ƙara gaisa da inna, har da ɗan janta da hira da dariya. Sai kuma a sannan Salma ta ɗan sakar masa fuska, daga bisani ya shige ya bar sa a nan. Inna sai da ta tabbatar ya wuce kafin ta fito da wasu layu ta miƙa mata. Salma ta karɓa ta buɗa kafin ta kalle ta. Wai kuwa kin ji ma me na ce? Kakar Fuad ke kira na akan lalle suna son ganin jikansu. Ni kuma ba zan lamunta ba.
Wannan layin me zan yi da su? Kai ya salame, baki iya cin ribar zance ba. Kya jira dai har ki ji inda na nufa ko? Salma ta yamutsa fuska kawai. Ƙarfe 3n dare, daren ma na ranar Lahadi, kamar yadda Gagarabado ya buƙata. Za ki tashi ki zagaya bayan ɗaki, a cikin gida kenan. Sai ki nemi tulu, ki yi rami, ki cusa tulun a ciki. Daga nan kuma ki zira layin a cikin tulun. Ki kira sunan surika akan a hane ta da zancen yaron, daga nan ki binne. Idan har kika yi nasara kika binne, kuma ko kukan karnuka babu a wannan lokacin, to ki sani babu su babu ɗan nan. Ki tabbatar babu kukan kare ko ɗaya, sannan ki tabbatar ba wanda ya ganki. Murmushi Salma tai, shi yasa nake son ki. Ai unguwar nan ma bana jin akwai kare, ban ma taɓa jin haushinsa ba. Dariya inna tai, yauwa dan an fi son hakan. Daɗi kamar ya kashe Salma. Ta tabbatar mata a ranar za ta yi. Inna bata tafi ba sai da abin arziki kala-kala da kuɗi. Takanas ta sa direba ya maida ta gida. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.